Yanzu Abbasu dan Abdul Muttalib ahlul bait ne ko ba ahlul bait ba ne? Darajar sa ma ta fita Sayyidina Ali.
Lawan Mai Kwarkwata, akwai aiki a gabanka. Inda kiyayyar Sayyidina Ali ne a zuciyarka, wallahi akwai aiki a gabanka. Ja aikin ma ja, Lawan Kwarkwata. Barkaci kun ji abin da ya ce, darajar Sayyidina Abbasu wai ya fi na Sayyidina Ali. Daraja yake magana, daraja yake magana. Wai darajar Sayyidina Abbasu, Sayyidina Abbasu mutum ne mai daraja saboda baffa ne yake a wajen manzan Allah, amma wallahi darajarsa bata kai ta Sayyidina Ali ba a wajen Allah, a wajen manzan Allah. Saboda haka zan baka hadisai guda 10 a gurguje. Hadisan sun fi 100, amma yanzu zan baka bashin 10. Kawo mun guda ɗaya kawai wanda zai warware wannan, kuma su masu sauraro da su mana alƙalanci. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wasu mutane guda 10 alƙawarin aljanna, ana sai da su asharatul mubashiruna bil jannati. Waɗannan asharatul mubashiruna bil jannati, Sayyidina Ali na cikin su, Abbasu baya ciki, Abbasu baya ciki. Kuma waɗannan ittifaqan ne sahabbai guda huɗu wanda ake ce da su khulafa'ul arba'a, Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, sun fi kowa daraja a cikin sabon manzo Allah. Wannan ittifaqan ne. Sannan abu na biyu, sannan yana daga cikin mutane 10 da Allah ya musu alƙawarin, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu alƙawarin aljanna. Hadisai biyu kenan. Sannan hadisi na uku, manzo Allah ce ana madinatu ilmi wa Aliyu babuha, ni ne birnin ilimi, Aliyu shine kofan ilimin, ba Abbasu babuha ba, Aliyu babuha, Lawan Kwarkwata. Sannan na huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ni ya zaga, ba man sabba Abbasun ba, a'a, man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Abba Ali ni ya zaga, ba Abbasu ba. Kuma manzala sai kashi da kaddi na taqiqi, kaddi haƙiƙa tabbas, duk wanda ya zagi Ali ni ya zaga, Lawan Mai Kwarkwata. Sannan abu na huɗu, manzala na biyar, manzala yake cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, duk wanda ni Annabi Muhammadu uban gidansa ne, to Ali ma uban gidansa ne, ba fa Abbasu maulahu ba, fa Aliyu, fa Aliyu, fa Aliyu, Lawan Kwarkwata. Sannan abu na shida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba mai sanka sai mumini, ba mai kinka sai munafiki. Sai dina ya gaya wannan, ba Abbasu ba. Sannan abu na bakwai, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a manzo Allah yake cewa Aliyu minni wa ana minhu, Ali daga gare ni ne, ni ma daga Ali ne. Aliyu minni wa ana minhu, ba Abbasu minni ba fa. Annabi ya san da Abbasu, ya san Abbasu dan uwan mahaifinsa ne, amma bai ce Abbasu minni wa ana min Abbasu ba, a sai dai Abbasu, sai dai Aliyu minni wa ana minhu, inji manzon Allah. Na bakwai, sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mana za aliyan faqad azani, duk wanda ya cuci Ali, annabi sai ƙara kawo ƙadda na taƙiƙi dan ya tabbatar tabbas duk wanda ya cuci Ali ni ya cuta, ba man aza a Abbasu ba. Takwas kenan. Ga na tara, manzo Allah yake cewa Aliyu ma alqur'ani lan yaftarika, da Sayyidina Ali da Qur'ani suna tare ba su taɓa rabuwa ba, lan yaftarika, ba Abbasu ma alqur'ani ba, Aliyu ma alqur'ani, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na 10, hadisi na 10, manzo Allah yake cewa an-nazaru ila aliyin ibadatun, ka kalli Ali kawai ar za rubuta maka ladan ibada, ka kalli Ali kawai za rubuta maka ladan ibada, ba an-nazaru ila Abbasin ba. Wannan sun ishe ka. Ba wai kar mu zo mu shiga cewa shine yake auren tsokan jikin manzon Allah, kar mu zo mu ce maka shine uba a wajen sayyida shababi ahlil janna, ba wannan ba tukun, ba shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan kawai ya ishe ka, wannan kawai. Ba wai wannan yanzu ba wai maganar Abbas muke ba, a'a, a cikin sahabban ma, a cikin sa ba wai maganar Abbas kaɗai muke ba, yanzu duk sahabbai ma, duk sahabbai fito mun wanda yake da wannan darajoji irin wanda Sayyidina Ali tara. Hadisan sun fi 100 akan Sayyidina Ali, akan Imamu Ali, amma wannan 10 na baka dan ka je ka dan tare wani waje da shi. Wannan 10 kawai na baka dan ka je ka tare wani waje da shi. Zaka mutu da bakin cikin Imamu Ali, wallahi zaka mutu da bakin cikin Imamu Ali, zaka mutu da bakin cikin Imamu Ali. Kuma alamun munafiki ne in Imamu Ali, munafiki ne kirya. In Imamu Ali munafinci ne, in ji manzon Allah. Soyayyarsa kuma in ji manzon Allah ce ba mai son sa sai mumini. Saboda haka zaka mutu da kin Imamu Ali, Lawan Mai Kwarkwata.